KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani, wannan majalisar ta masamarin ƙasar Gwandu ta shigo a nan garin Birnin Kebbi, inda za ta rufe kamfen ɗinta a nan baya ga ƙananan hukumomi guda tara da aka fito, wannan ita ce tukun ta 10. So a yau ga mu a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, inda muka iso a nan fadar uban ƙasar Nasarawa. Daga nan kuma za mu isa a fadar uban doman Gwandu. Haka za mu isa a fadar Amirun Zurma, watan AG Ibrahim Bello na Haliku. Sannan za mu isa a ƙaramar hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi domin shaida musu manufofi da kuma tsare-tsare na wannan ita tafiyar ta wannan majalisar ta samarin ƙasar Gwandu.
Sannan kuma Allah ya taimake ka, muna faɗakar da matasa bisa ga alkhairin da ya same mu na wannan gwamnati mai albarka ta matasa, wadda mun duba kusan kowane ɓangare na gwamnati matasa suke da kusan 70 to 80% mukamai, kuma ana yi da matasa. To matasa su ba mu gwamnati haɗin kai duk sanda suka ji umarni daga masarauta ko daga gidan gwamnati da ya shafi siyasa, su zama masu da'a, su zama masu umarni ga wannan umarnin da aka bara daga gidan gwamnati, kuma su ba gwamnati haɗin kai ga duk wani alkhairi ta ɗauko, domin abin nan mu ake ma. Allah shi ƙara ma lafiya. Kusan dai wannan a taƙaice akan shi muke zagaye, mu faɗakar da matasanmu su kauce ma halayya da ba ta da kyau, su bi halayya ta gari wadda ke kai mutum ga a ce mashi ɗa na gari. Muna kira ga matasa kuma su kauce ma harkar shafi shaye-shaye da banga siyasa da cin mutuncin manya da ɗaukar babban waya ka shiga a duniyar gizo ka zagi jihar ka ko ka zagi manyan ka. Wannan duk ba abu ne mai kyau. Muna kira ga matasanmu su kauce mu irin wannan ɗabi'un da ba su da kyau, saboda ba ɗabi'u ba ne ba za su kai mutum ga a hali na albarka. Wannan shine a taƙaice. Allah shi ƙara ma lafiya, Allah ya tsare kai, taimake ka.
Wannan shine zagayen da muke yi, shine huɗu faɗakarwar da muke yi. Mun shayin shi tsawon lokaci, kuma duk inda muka zo mun samu ci gaba. An samu sarakunan samari musamman irin ƙasar Bagudo, waɗanga da na faɗa, da na uwayen ƙasa, da na jiba, da na hakimai, su ɓangaren Bagudo ma an yi su duka ma an gama. To duk babu inda muka je muka samu taro, saboda duk waɗannan na jiba da na hakimai, ko wata shi ta tawaga shi, to zai shigo da jama'a shi na matasa. Kenan huɗu ba in aka yi gare su, kenan ta ƙara faɗaɗa bisa ga inda ba a yi sarakunan samarin nan ba.
Za mu bi tsari, da mu kafa kwamiti, a je a zaɓo wanda aka ga ya cancanta, a naɗa shi ya zama mana sarkin samarin Nasarawa. Insha Allahu da mu yi wannan. Kuma a madadin majalisa na, 'yan majalisa na, manyan hakimai, muna muku maraba da zuwa, kuma mun ji daɗin wannan ziyarar da kuka yi.
Mai girma Uban Doman Gwandu, wannan majalisa ce ta sarakunan samarin Gwandu Emirate wadda kuka samu albarka tun harko, kuma muna tabbata maka wannan majalisa bisa ga addu'o'in da kuka yi mata na ziyarce-ziyarcen da muka kawo a wannan hwada mai albarka, wannan addu'a Allah ya karɓe ta. A wannan majalisa ta shirya zagaye ne na uwayen ƙasa da Allah ya albarkace mu da su a nan Gwandu Emirate guda 55, kuma cikin tsari na Ubangiji kowace local government da muke da su guda 10 mun yi tara, kuma bisa ga jagoranci na Alhaji Atiku Ɗan Biɗa Gwadon Gwaji, sarkin samarin Gwandu, aka yi matsaya akan cewa wannan fada mai albarka bisa gare ta za a rufe wannan taron gaba ɗai, ko kuma bisa gare ta za a ƙara wannan zagayen da aka yi a wannan majalisa ta sarakunan samarin Gwandu. So kamar kowace local government, kowace ta ba da wakili mutum guda, sarkin samari a cikin wannan majalisa a matsayin wakili na wannan ƙaramar hukumar mulki. Allah ya taimake ka, shi yasa ka ji kowa tashi ce local government kaza. Suna ɗaukar saƙuna daga nan wajen shugaba Uba na wannan tafiya, Sarkin Samarin Gwandu, tare da mu 'yan majalisa ta yi, domin mu je mu sauke nauyin da a wannan majalisa ta aza muna na matasa 'yan uwanmu. Sauran bayanai za a ji su daga bakin sakatare na wannan majalisa da kuma ainihin jagora, ko in ce shugaba na wannan majalisa, Sarkin Samarin Gwandu.
Muna kira ga matasanmu su kauce ma shaye-shaye, su kauce ma bangar siyasa, su kauce ma cin zarafin manya. Haka kuma su yi ƙoƙari su yi amfani da ilimi na zamani da aka samu na midiya wurin faɗaɗawa da yaɗa manufofin alkhairi na gwamnati, na al'umma, na masarauta, na kowa da kowa. Ba su riƙa amfani da wayar zamani ba suna cin mutuncin wannan, su zagi wannan, su ci zarafin wannan, abu ne wanda baya da kyau. Haka a kauce mu wannan. Haka muna kira ga matasanmu su yi ƙoƙari su kauce ma shaye-shaye, saboda kusan duk wani bala'in da yake faruwa a yau, to galibi uwa ta shine shaye-shaye. Daga sanda mutum ya sha, to hankalin shi ya ɓace, ba abin da bai aikatawa. Muna kira ga matasanmu su kauce ma shaye-shaye, haka su kauce ma ɗauke-ɗauken kayan mutane, su zama suna da sana'a kuma su wadata da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Wannan shine babban abin da muke kiran matasanmu akai. Haka kuma Allah shi taimake ka, muna kira ga masarauta, idan muka je muna roƙo ga masarauta kamar yadda aka saba yi muna, muna ƙara roƙo ga iyayen masarauta, shine sarakunan samarin da ba a yi ba na uwayen ƙasa a wannan local government a taimaka muna a yi muna. Haka na hakimai masu littafi da na hakimai na jiba, akwai buƙatar su ma mu same su, don waɗansu local government ma sun gama su gaba ɗaya, sun yi tun daga na jiba, sun yi na masu littafi ga kuma na uban ƙasa. Saboda amfanin wannan gare mu shine lokacin da aka samu umarni daga uban ƙasa ya faɗa ma sarkin samarin shi na uban ƙasa, shi ko zai kira su, to insha Allah information zai kai inda ake son shi. Especially yanzu da muke fama, duk da mun daɗe cikinta, muke fama da matsalar tsaro wanda wata sabuwa ta bullo muna, Allah ya muna maganinta. To alhamdulillah, in akwai ko ina akwai wakilci, akwai ido, to tun abu na ƙarami insha Allah muna samun labari kuma mu kawo muku labari, kuma mu mun san in mun kawo muku da izinin Allah, in labari ya zo wurin ku, to an yi an gama da izinin Allah. To wannan yana cikin dalilin da ya sa muke neman a taimaka muna, a yi muna sarakunan samari masu littafi, a yi muna na jiba, a yi muna masu unguwanni. In an yi muna su, insha Allah za mu ƙara samu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daga ƙarshe Allah ya taimake ka. Haka muna kira ga matasa bisa ƙoƙarin da gwamnati take yi na taimakon matasa, kuma la'akari da wannan gwamnatin mai albarka ta zo da tafiya tare da matasa sosai. Akwai shirye-shiryen da aka yi matasa, kuma akwai wanda za a yi gaba. Shi yasa muke ƙara kira ga matasa a ba mu gwamnati haɗin kai ga duk wani abu da ta ɗauko na ci gaban al'umma, na ci gaban matasa. Don duk abin da ake ana yi don mu ne. Allah shi ƙara ma lafiya, Allah shi taimake ka da kai da matasa baki ɗaya, Allah shi taimake mu baki ɗaya. In brief nan zan dakata insha Allah, sauran bayani za a ji daga uban tahiya namu, Sarkin Samarin Sarkin Gwandu insha Allah. Assalamu alaikum.
To hakika muna da godiya ga Allah da Ubangiji Allah ya kaddare muka samu kanmu tare da ku, kuka ba mu wani nauyi, kuma nauyin nan ya zama muna alheri. Don duk wanda kun ka gurguso ga jikinku ya shigo jikinku, to insha Allah yana sauraren hudubobinku na yau da gobe, to in Allah da al'umma kuma za su ƙaru. Wannan hudubobin da kuka yi muna na ko da yaushe su ne muka karantawa, su ne muke zuwa muna iyarwa ga matasanmu. Duk sanda muka je akwai za mu isko wasu waɗanda in aka ce sarakunan samari na Gwandu Emirate sun zo, to sai kaga hadda waɗanda sun kai haihaye irin 'yan shekara 40 da sauransu, kaga duk su har sun haihi matasa. To mu ne musu huɗuban nan da muka ji ko da wani lokaci ga bakunan ku na cewa ka san inda yaron ka yake yini, ka san inda yake kwana. To wannan huɗubar muna shiga da ita loko da saƙo irin wannan zagayen da mun kai muna faɗa musu. To kuma in Allah ya so abin nan ya unhwana ƙware da gaske game da wannan hudubobin da muke zuwa mu karan kanmu muna yi da wannan sako. Dama kun ba mu wannan nauyin ba don mu zo mu tsaya ba. A'a, mu tashi abin nan da kuka faɗa muna kowane lokaci, mu ko mu tai mu faɗakar da wasu. To kiran maganan nan da Bagudo ya ce muna da buƙata a ƙara muna sarakunan samari na jiba da masu na hakimai da sauransu. To unhwanin wannan inda duk muka je iyar da wannan saƙon, to su ko za su tai wurin da hannunmu ƙafafunmu bai kai ba, su ko su iyar ga waɗannan jama'ar. To shine unhwanin da muke nema gare ku, muke nema alfarma ga a yi muna waɗannan waɗanda ba a yi ba, saboda mu ci gaba da yaɗa wannan abu. In Allah ya yarda, In Allah ya taimake mu, tarbiyya ta ƙaru, don duk wani sarkin samari da aka samu ya shigo cikinmu, kaga shi ma ana fata ya zama na ƙwarai. Shi ko nashi 'yan majalisun shi, shi kuma shi wannan huɗubar ya ci gaba da musu ita, su ma al'umma. To ta haka muka so, muke da buƙatar wannan abu, saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa mu taimaki, mu ba da tamu gudunmuwa ga lalacewar tarbiyya, mu ba da tamu gudunmuwa ga abin da ke ƙara kawo mana zaman lahiya a ƙasarmu Najeriya, musamman arewacinmu da abubuwa suke ta faruwa.
Fata Allah shi ƙara ƙarfafawa, don da na aje tambayoyi da dama da ni so in yi muku. To amma cikin jawabin sarkin samarin Birnin Kebbi da shi sakataren ku, sarkin samarin Bagudo, sun faɗaɗa, sun yi bayani ƙwarai ga irin abubuwan da kuke yi. Don haka na ji ayi baka wata. Don koyaushe abu ana yi ne na ci gaba, kamata a san mina na kuke yi. Shi shina muna zama da shi kusan kowace Juma'a, yana zuwa majalisar sarki. To abin da shika ji yana isa gare ku, ku kuma kuna isar da saƙon ga jama'a, shi abba mu sani ba. To da dama cikin su na so in yi tambaya, amma yanzu cikin bayanan ku na ji abin da aka ji yana isa ga jama'a. To alhamdulillah, saƙo yana isa ga jama'a na gwamnati da na masarauta, amma duk da haka nan muna ƙara kira gare ku da ƙara mai da ƙaimi na wayar da samari lokutan da ake ciki. Ta'addanci ya yi yawa, shaye-shaye ya yi yawa, ga rashin aiki, fatara da sauransu. To duk ku ƙara kiran ma'aikata su tashi tsaye da kansu, ko kuma in kun ka samu wata kafa duk a sanar da su, su shigo ciki, don koyaushe ana samun zaman banza, to nan na abubuwa za su ƙara lalacewa. Ana zaman banza, yara ba su aikin komi, nan na shaye-shaye zai shigo, har ta'addanci ya shigo. Musamman wannan ƙungiya da ta shigo ta bayan nan, an ce suna recruiting mutane matasa, suna ba su miliyan miliyan. To irin yanzu in ka ce ma matashi ga miliyan zo ka yi kaza, ai ka ga an haɗa cikin wata ɓanna. To ku ci gaba ba da ƙoƙari na wayar da kansu. Duk abin da aka so mutum ya zama na ƙwarai, a kula da addini, sha'anin addinin Muhammadiyya da kuma na zamani. Don koyaushe in akwai su, to mutum zai zama, zai kamanta dai abin da zai yi, ba zai faɗa cikin wani abu da za a ce na asha ba. To a ƙarshe kuma mun ji buƙatar ku da yake buƙata ta gare mu, mu duka za mu zauna mu yi shawara, mu yi duk abin da ya kamata. Allah shi ƙara taimakawa da alheri, shi ƙara ƙarfafa muku na ɗaukar wannan nauyi na isar da saƙonni na shugabanci ga jama'a. Allah shi ƙara ba da nasara.
Amin. Mu zo mu sada zumunci tare da kai kuma ya muna addu'a, wanda muna zagaya dukkanin inda duk wadda take mai albarka, saboda mu 'ya'yanta ne, saboda a yi muna addu'a kuma mu faɗi manuhohin da suka kama wannan ziyara mai albarka. A cikin takaitawa, Allah shi taimake, kana bisa hanya zaka je wurin aikin mu. Don haka babu lokacin za mu buɗa iya abin da ya kamata mu buɗa, sai wani lokaci insha Allah. Zan gabatar da shugaban wannan tafiya, uban wannan tafiya, Sarkin Samarin Abdullahi Gwandu, domin ya ba da takaitaccen bayanin manufan wannan ziyara ta mai albarka zuwa gare ka. Allah shi ƙara ma lafiya.
Hakika mun yi zagaye local government guda 10 saboda faɗakar da samari abubuwan da suke kawo musu mahita a cikin yanayin da muka samu kanmu a cikin ƙasarmu ta nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Muna faɗakar da su ba komi ya kawo mana wannan abubuwa ba, cewa abin da ya shahi a harkar shaye-shaye da sauran zaune gari banza da wasu abubuwa da mutane suka sa kansu. To shaye-shaye muke musu gargaɗi, don in kana shaye-shaye dama shi ke kai ka ga na farko ka rasa aikin yi, na biyu abin wani shiga idonka. To amma in Allah ya kaddara al'umma suka komo, matasa suka komo mutanen ƙwarai, To mutum zai san matakin da zai ɗauka na tashi tsaye hibiɗi na kanshi. Wannan gargaɗi muna jin shi a masarautun nan mu, muna jin shi ko'ina. To shine muka ce to ba zaunawa za mu yi tun da an ba mu jagoranci mu zauna kaɗai ba, mu tashi muka faɗakar da matasa abubuwan da ke tsirar da su daga aikin da bai dace ba.
A taƙaice, abin da ya sha harkar matasa littafi na mai yawa. Kuma yau kowa ya san matasa ba wai jiha Kebbi suwa da Najeriya gaba ɗaya. Duk al'amarin da aka ce idan ba wa matashi ciki to bai. Addini ma da matasa ya yi takama, haka harkar duniya da matasa ta yi takama. To uwa uba, ubanmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnati ce gaba ɗaya ta matasa ta. Yau matasa su da kashi 90 cikin gwamnatin Ƙaura, wanda kowa ka so ina ba shi tabbacin wannan kuma ya diba shi ga ba. So yanzu ga wannan bawan Allah ya ne matashi na kowa matashi ba ne. Gani accountant general ne. Ka je ga Perm Sec Finance, ka je ga Perm Sec Establishment, ka je ka ga Perm Sec Ministry for abun nan, Ministry for Humanitarian, ka je ka ga Perm Sec Agric, ka je ka ga duk jihar, duk inda ka tai ma'aikata ministry, ka ga Perm Sec da DPO da daraktocinta duk babu ɗan shekara 45 zuwa.
Batun ka zuma haka take da sarkin Gwandu.
So kun ga ya proving na harkar matasa lokaci ne kuma Allah ya kawo. To amma mu ma me za mu yi? Dole mu riƙe wannan abu na daraja domin mu gwada ma dattijanmu muna yi. Da ana jin tsoron matashi shi riƙa mukami. To shi Dr. Nasiru Idris da yake tun shina matashi ne, har yanzu cikin matasa muka sa shi. Har yanzu ba mu sai cikin matasa. Ubanmu ne kuma shugabanmu ne kuma ni ubana ne, amma har yanzu muke lalura ta matasa sai mun sa shi. Saboda shi ya taso da harkar matasa jihar Kebbi na abu ne shi harkar labour. Har yau da yake gona, kana ganin shi na hitan matasa, don duk sanda kwamarancin ya motso zai sa shirt da jeans da t-shirt. Yanzu irin babana biye da kai da shi, ai bai sa ma shirt, bai sa ma jeans, bai sa ma facing cap. So don ɗaya ya gwada matasa yana tare da su ne. So da yawa wasu lokuta abin da muka rasa shine masu faɗa mana gaskiya. Dori baba gudana, kowa babana. Duk shiya kowa taho warin babanka duk inda yake da ka gani dai babana. Abubuwan da suka shafi matasa sun yi dubu. Sannan alhamdulillah ni ke wakiltar sarkin Gwandu har gobe akan abin da ya shafi sha'anin tsaro duka masarautar Gwandu. Tsakanin da Allah kun yi tunani wa'anda babu local government da babu wajen uwayen ƙasar a gaya mana za mu haɗa musu su je ku ba da wanda kuka so a yi. Sannan muna ƙara godiya gare ku yadda kuka ba wannan gwamnati tamu baya da safe da rana kuna faɗi ka to a ƙara a jajirce a ƙara gaya mutane gaskiya.
Allah shi taimaki mai kalgo.
Kuma da fatar abin da muka zo tattauna a kan shi, Allah shi mana jagora, shi mana nasara a kan shi. Kuma wanda duk suka fito wurare daban-daban, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidan shi lafiya. A nan zan tsaya, za mu gabatar da sarkin samarin Jega Alhaji Yanusa domin shi tsokaci kaɗan game da abin da muka zo wannan local government ziyara a kan shi.
Mun zo mu yi godiya ta musamman ga ainihin ALGON na ciyamomi namu na jihar Kebbi, wanda ya ba mu haɗin kai da goyon baya muka kawo masa ƙudurinmu na neman alfarma domin ya yi magana da ciyamominsa. To alhamdulillahi kuma ya yi magana da su, kuma dukkansu ciyamomin nan guda 10 babu inda ba muka je inda ba a tarbe mu hannu biyu ba. Akan wannan muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan irin wannan karamci da Allah ya kaddara muka kawo korafin mu kuma ya saurara kuma ya musu magana kuma an tarbe mu, mun zo mu yi godiya. Bayan haka muna jaddada mubaya'a mu ga wannan gwamnati tamu mai albarka Wanda yake alhaƙiƙanin gaskiya, abin da ya ƙara ba mu shawa kuma ya zaburar da mu ganin wannan gwamnati ta matasa ce. Muna ta ganin gwamnatoci da sun kauce da dama, ana ɗauko iyayenmu ko kuma yayanninmu ana yi da su, mu sai a jiga kamar ba mu kai ba. To alhamdulillah, duk inda muka je yanzu muka yada idanunmu, muna ganin wasu ƙannanmu ne, wasu kuma sa'anmu ne, wasu kuma ko sun ɗan ɗara mu ba da nisa ba. To akan wannan muke wa Allah subhanahu wata'ala godiya, da kuma muna gwamnatin jihar Kebbi ta da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu fatan alkhairi, da fatan Allah ya kama masa, kuma Allah ya ƙara shige masa gaba, kuma Allah ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Allah ku gwada mana shekarar nan 8 an yi su, duk alherin da Allah ke ba su, Allah ka ba mu su a cikin wannan jihar tamu mai albarka.
Hakika wannan majalisa ta ka huce shekaru da yawa baya, inda muka zauna a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Ɗanbiɗa, muka haɗa kanmu local government guda 10 wanda a ƙarƙashin Gwandu Emirate, wanda a halin yanzu suke da uwayen ƙasa 55. Wannan majalisa ta sha aikace-aikace kala-kala. Wannan ziyarar da muka kawo nan gaba ita ce ta farko, ba ita ce ta biyu ba. Ta koyo shi tana hubbasa ta ga cewa wannan nauyin da Allah ya aza muna na jagorancin matasa, sun aza matasa bisa ga hanya da shawarwari da abin da ya kamata. Da wahala a ɗauki koda 6,000 ne. So sana'a, kamar yadda muka ji malamanmu na faɗi cewa skills a sana'a hannu ta fi ƙarfi bisa ka riƙe takarda kana koyi ta. So kuma muna nan muna jan kunnen su, kuma alhamdulillahi a nan Gwandu Emirate nan ne santa ta sana'a ta Kebbi State gaba ɗaya. Muna fatan wannan haɗin kan ya ɗaure, kuma da izinin Allah za mu jawo hankalin duka samarinmu na suwa gwamnati biyayya, suwa ciyamomi da uwayen ƙasarmu biyayya. Assalamu alaikum.
To haƙiƙa mun zagaye local government, abubuwan da muka gabatar suwa kenan. Sarakunan samarin da muka iskowa irin na Jiba da na hakimai, to abin da muka karantar da su kenan, su kuma mu tarar da su cewa su tai su iyar da wannan saƙon inda ba mu samu zuwa ba. To wannan muna son mu kama masarakunan mu da kushewa gabanni tarbiyyar al'ummar mu ta gyaru cikin ikon Allah. In Allah ya yarda, ku da sarakunan mu sai a ƙara samun sassaci ga lalacewa al'umma.
Abin lura, abin la'akari, mahi alfanu daga cikinsu na wanga lokaci shine harkar tarbiyya. Ya aka samu tarbiyya, to Allah ya kaddari al'umma na dama kwarai kwarai kwarai. Na ɗaya kenan. Na biyu, harkar tsaro. Matasa suna masu tsaro kuma suna masu lalatawa. So matakin da aka ɗauko na bin diddigi a ga cewa abubuwan sun yi dama kwarai-kwarai, mun ga mataki da kuka hau bisa gare shi, to alheri na Allah so, kuma Allah shi ba da ƙarfin gwiwa da jajircewa game da gataya. Ubangiji Allah ya kama, Allah shiga ciki, Allah ya so mu, Allah shi yarda da mu.
Sanya mu Ubangiji Allah, waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ka yafe musu, waɗanda ba su da lafiya a kwance a asibitoci, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Gwamnatinmu, gwamnanmu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, abubuwan da ya ɗauko na ci gaba da alheri, Ubangiji Allah ka kama mishi su na alheri na taimakon al'umma. Allah ka ba shi mashawarta na ƙwarai, ciyamomin mu Allah ka ba mashawarta na ƙwarai. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، غفرانك ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, gaskiya ne mun zagaye local government 10, inda muka faro daga Bagudo, muka je Koko Besse, muka je Mai Yama ranar farko. Haka muka je ranar ta biyu, muka je Suru, muka je Bunza, muka je Kalgo, Rana ta uku muka je Jega, muka je Aliero, muka je Gwandu. A rana ta biyar Allah ya taimake mu, yau muka rufe a nan birnin Kebbi Local Government. A makasudin wannan ziyarar da muka kai ma uwayen ƙasa da chairman local government da kuma matasanmu shine shimfiɗa ce muka fara. Akwai sarakunan samari a Gwandu Emirate, uban ƙasa 55, wato mara sarakunan samari kenan guda 55 na uwayen ƙasa. To amma mun yi selecting kowace local government chairman na sarkin samarin wannan garin, wato mutum ɗaɗɗaya, mu 10. Muka zagaye local government 10 saboda shimfiɗa. Me shimfiɗar shine muna faɗakar da matasa akan abubuwa masu muhimmanci da suka shahi neman ilimi na addini da kuma neman ilimi na zamani, saboda komai yana tafiyan tare da zamani. Sannan kuma faɗakar da su akan mahimmancin neman na kai, wato sana'a, kada a tsaya a riƙa zaman banza har a shiga harkokin banza.
Mun ji Allah ko mun ɗauka.
Haka kuma muna kiran su ga su kauce mu al'amari wanda baya da kyau, da ya shafi shaye-shaye, da ya shafi zaman banza, da ya shafi ɗaukar waya ta zamani, wato su riƙa posting abubuwan da ba su da amfani na cin zarafin wani mai mutunci ko cin zarafin gari ko cin zarafin al'umma. Yana cikin kiraye-kirayen da muke ma matasanmu, wayan ɗabi'u ba ɗabi'un ƙwarai ba ne ba, su bar su. Wayancan kuma ɗabi'un su ne masu kyau, su riƙa su domin ciyar da kansu da al'ummar su gaba. Ba uwayen ƙasa da muka ziyarta, gudunmuwar da muke so da goyon bayan da muke so, na farko, inda ba a yi sarkin samari ba, wato na uban ƙasa, muna buƙatar na masarauta, muna buƙatar wayannan uwayen ƙasa su taimaka muna, a yi muna alfarma, a yi muna haka. Inda ba a yi masu littafi ba, sarakunan samari masu littafi da kuma na jiba da na unguwanni duka, muna roƙo ga uwayenmu uwayen ƙasa da su yi muna, saboda turu wannan ne wannan majalisa za ta zama haɗaɗɗiyar majalisa. Lokacin da aka samu umarni daga gwamnati zai kai a kowane matashi, lokacin da aka samu hani kuma za a iya isar da shi a kowane matashi ya samu wannan information. Haka zai taimake mu ga lokaci ya canza, muna da matsaloli na tsaro. In aka samu issue na information, wato labari da za a iya sanar da jami'an tsaro game da wasu illoli na saurare, to kai tsaye in akwai na jiba ya je yankin shi zai faɗa mai littafi, shi kuma zai faɗa mana uban ƙasa, shi kuma na uban ƙasa ba zai kasa agoyo ba, zai kwari isar da shi ga sarkin samarin sarkin Gwandu, saboda me akai information ga gwamnati domin a ɗauki mataki ko ƙwararrun daƙile matsaloli kada su cutar da mu insha Allah. Wannan shine makasudi.